بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 26 da wata na shidda, watan Jumadal Ula, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 10 da wata na 12 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Izziyya da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Lahadi a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci duniya da alkiyama. A satin da gabata mun shiga bayani akan abin da ya shafi aikin hajji, haka ne? Wanda mun yi darasi na 30 a wancan satin. Daga yau za mu tashi darasi na 31 da yardar Allah subhanahu wataala. Mala ya ce ar-ruknu Thani, rukuni nabi da yake malam ya muna bayanan cewa aikin hajji na da rukunai da kuma wajibat. Sai muna cewa shi da rukuni guda huɗu. Mun yi rukunin bayin shine al-ihram. Yanzu za mu shiga rukuni na biyu shine at-tawaf wa lahu wajibat. Ala ce rukuni na biyu shine at-tawaf, yin tawafi. Idan aka ce at-tawaf shine zagaye ɗakin Ka'aba mai tarin alhurma da albarka dan neman yardar Allah subhanahu wataala da niyyar bauta. Mun fahimta? Shi ma'anar tawafi. To yin tawafi na da wajibai, ko tawafin karan kansa yana da wajibat, abin da dole ne kada ka kuskura ka bar sa a ciki. Sannan kuma akwai sunan, abin da yake sunna ce, abin da manzon Allah ya rayu akai. Sannan kuma akwai mustahabbat, akwai abin da an so kai. Fal wajibatu sitta, abin da yake wajibi tilas mutun yayi kafin yayi tawafi ko yin tawafi cikin tawafin guda shida ne. Na farin, assalamatu min alhadath wal khabath, mutun ya kuɓuta daga hadathi da kuma khabathi, ma'ana ya zamanto babu wani taharatul hadath. Mun yi bayani muka ce shine tsarki na zuciya, zuciyar ta tsarkaka daga shirka da munafici. Taharatul khabath kuma shine tsarki na jiki daga najasat, abu ne shafi duk wata najasa. Afwan, al-khabath, al-hadath al-asghar wal akbar. Asghar shine tsarki na abun nan na kari ƙarami wanda yake warware arwala, irin janaba, janasa da kuma makamancin su. Shi kuma khabath shine tsarki na zuciya. To zuciyarka ta tsarkaka daga dukkanin wani abu na shirka da munafici, sannan kuma gangan jikinka ya tsarkaka daga najasa ko kuma ko hadasi ƙarami ko hadasi babba. Hadasi babba shine duk abin da zai sa mutum sai yayi wanka sannan ya samu damar yin ibada. Mun fahimta? Shi kuma hadasi ƙarami shine abin da baka yin sallah sai kai arwalla in kai sa. Malaci na biyu, wa satrul aurati, da kuma suturta al'aura. Al'auran namiji daga cibiya zawwa guwagu su ne al'aurar namiji. Da kuma ce dukkaninta al'aura ce banda huskar tafin hannuwa. Daga namiji zai rihe al'aurarsa, ya zamanto ba a ganin cibinsa kuma ba a ganin guwawunsa, da yake zai sanya horin kyalle ne. Da kuma mace zamanto duk ko ina za ta iya rihewa banda huskar tafin hannuwa. Malike cewa waja'alul baiti an yasarihi, mutun ya sanya ɗakin Ka'aba a hagu gare sa, kasa ta hagu gare ka. In zaka fara tawafi, to ɗakin Ka'aba su ake ka sanya shi a hagu, kuma ka fadar ka ta hagu ma zaka fiddo ta daga cikin ihramin. Mun fahimta? Masha Allah. Fara ce wa tawafu sab'atu ashwatin, shi kuma tawafi zagaye guda bakwai ne, dakhil almasjid, a cikin masallaci, a cikin masallaci dakhil, dole sai kai cikin masallacin haramin da ka zo ka kewaye ɗakin Ka'aba su bakwai. Wa khuruj jami' albadni anil baiti, da kuma fitar da dukkanin gaba da sansan jiki daga wannan ɗakin. Kada zaman to kana cikin ɗakin Ka'aba, ba a tawafi a ciki, sai dai ana tawafi ne a ina? A kewayen ɗakin Ka'aba. Mun fahimta? Masha Allah. Mala yake cewa wa salatu rak'atayn aqibahu, da yin sallah raka'a guda biyu bayan tawafi. Idan kayi tawafi sai ka ida, to zaka zo ne Maqamu Ibrahim kamar da muka fada, kai nafila raka'a guda biyu. Wannan su ne abin da yake wajibi kai, amma sunnoni fa guda biyar ne. Malati wa masunatuhu khamsatun, sunnoninsa guda biyar ne. Almashi shine tafiya, ana son kai tafiya, tafiya ake son kai, marsh zakai. Wa taqbil al-hajar al-aswad bi fihi, da kuma sumbatar hajar al-aswad. Hajar al-aswad shi zaga wani abu gefen an abu da yake sa haka, zaga shi tsaron shine hajar al-aswad, wani dutse. Wannan dutsen zaka zo ka sumbace sa, a sumbata guda ɗaya da baki, kuma in bata yi ba sai ka kai nuni kawai ya wadatar. Ko fahimta? Wal in qadara, in har zaka iya, fi shawt al-awwal, azagaye da farin, azagayen farko da ka fara, a lokacin ake son kai wannan. In kuma kana iyawa, ma'ana idan babu cinkoson al'umma, amma in akwai mutane ba a shar'anta maka ba dole, in babu zaka yi, sunna ce. Ina fatar mu fahimta. Walamsur rukuni al-yamani fi awwal shawtin, da kuma shafar shi hasrul hajrul aswad, sun ba ta shaki, kisa ake masa, bizu ake masa, tsotsarsa ake yi. Su kuma rukunul yamani su ake ka shafa da hannunka da dama, ka shafa idan dama shi ma ta bayar ka a zagayen fari. Waddu'a, da kuma yin addu'a. Dama ai ana fara tawafi ne daga rukunul yamani na ake somawa. Kuma kai addu'a in ka zo nan rukunul, in ka zo rukunul yamani kai addu'a. Addu'o'i sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya akwai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, da makamantan addu'o'i suka tabbata. Wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kai ne masa ƙarin wasila da ƙarin daraja da kima a wajen Allah subhanahu wataala. Warramlu lirrijali, da kuma sassaka, amma take banta da maza kawai. Fil ashwat thalatha, a cikin zagaye guda uku, a turnukin da zaka yi guda uku na fari, to ana son ka dan yi sassaka. Ai mun sassaka ko me sassaka? Kai ba kai tafiya ba, kuma kai ba kai gudu ba, Amma wannan da maza kawai, ba da mata ba. Idan sauran tawafin guda huɗu sai su yi tafiya, na wayancan kuma sai su yi sassaka. Fi tawafil qudum, a cikin tawafi na biyan ni damun tawaf, akwai tawafil qudum kuma akwai tawaful ifada. Tawaful qudum shine tawafikin da in ka zo zawa ka fara tawafin ka na farko a Makka. Tawaful ifada kuma shine wanda sai ka yoji ba rasala da ka dawo ka yi sa, shi tawaful ifada. Mun fahimta? Daga mutun yayi sassaka, wa huwa fawqa al-mashi wa duna al-jarri, shine ya dara tafiya amma kuma bai kai gudu ba, shine ram sassaka. To wannan su ne sunnonin tawafi. Ana son kai sassaka, kai addu'a, sannan kuma ka sumbaci Hajarul Aswad, ka shafa rukunul yamani, ka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam salati. Sai malai yake cewa wa mustahabbatuhu kathira, abin da aka so yi kai da yawa ne a lokacin da zaka kake tawafin. A wani barin malai ce tarkul kathiri min qira'atil qur'an, ana karanta qur'ani amma ba da yawa ba, mustahabi ne kaka ja dogon karatu. Wa tarkul kalami, da ma barin zance hira, abin da ba zai amfane ka ba. Ka san akwai wanda har tawafi sai su yi tsegumi. Yana ga cikin fira a lokacin tawafi dokar selfie kana tawafi, haka ne? Kana gana me fira shine gana tsakanin mutum guda biyu, ba shi ba ne fira. Kaga amfani da salula kana tawafi shi ma zan ya zan surutu kenan ko? Kaga sai alhaji su nisanci irin waɗannan ababen. Mun fahimta? Masha Allah. Maliki cewa wa inshad shi'r, da kuma rera waƙa, da rera waƙa kola ta bege ce ko ba a san ka zo kana rera waƙa a harami kana tawafi, an so ka bar wannan abu. Wa tarku shurbil ma'i illa lil'atsh, da kuma barin shan ruwa in ba da mai jin kishirwa ba, in dai ba buƙata ba kan maka sha ruwa sai ka ida, in dai ba buƙata ta kana da kishirwa ba. Sannan kuma wal yakthir al gharib min at tawafi, baqo in ya je a harami babban abun da aka fi ƙauna yayi ya yawaita yi shine tawafi. Saboda ai nafila ko ina zaka yi, ko a Niger zaka iya kai nafila ka, a Najeriya haka, a Kamaru, a Chadi, a Alger, a ina duk zaka iya kai nafila, Allah shi karɓa. Amma mutun ya isa ya ce bare ya tawafi a masallacin nan? Duk duniya ina ake yin tawafi sai ɗakin Ka'aba. Tunda shi kadai ne ake yi a can, to in ka je ana son ka yawaita shi. Domin mutanen mu yanzu raganci gare su, wallahi wallahi mala abaragayin mutane ne. Tun zai je aikin haji ya biya kusan miliyan kinsa 4, amma kuma ya tare da yin sallar farilla a cikin hotel. Zalika huwa al-khusran al-mubin. In kana neman asararre wannan to shine dan asara. Kai ka biya kuɗin ka kaje dan ibada, wannan ibadar mutane da dama suna fatar Allah ya nuna musu sun je, amma Allah har ya karɓi rayuwarsu ba su je ba. Kai kuma Allah ya baka dama, ba ibada ka, ba tsiminka, ba tunaninka, ganin damar Allah da iyawarsa ya kaddara maka tafiya, kuma ka je kai wasa, ka je ka kare sallar farilla a hotel, sai dan karan uban yawo cikin shaguna kana ɗauke ɗauke hotuna kana turo mutane. Wannan musiba ce. Jama'a ana yi ko ba idan Allah? Eh, da ba akwai wanda in ya turo maka hoto yana Saudiya baka dora saman istaci ba, sai shi kamar kana dan kiyaza gidan shi da kana hasada. Wallahi wai ya ɗauki hoto ya turo maka, kai baka dora ba, sai kawai je kamar kana wani to bai so da naso ba, to sai mi sai shi mai doka mana tunda bai so da ka tayi ba. To da haka in mutun ya je bako Ka yawaita yin tawafi. Kuma tawafi yanzu an sa tsayari, akwai lokutan da tawafi in baka da ihrami baka yi, baka yin shi a ƙasa sai sama. Shi kuma tawafin sama bakakin ka dai kai dai na sama, to mutun yayi uku ƙasa. Sama ma hawa na ƙasa na sama duka na ƙarshe, hawa na biyun nan. Kafin mutun ya ƙare ke ɗaya, kai kake ƙasa kai da uku. Eh, girma gare shi ko? Masha Allah. Kaga to mutanen mu kuma saboda kiwa sai mutun ya hidda wannan kyallan ihramin sau kuma ya hau saman, ba wani tsawafin zai ba. Allah ya muta mutane ko da shi suna nan saboda sun san abin da yake su. Shi yasa tsakani da Allah ba kowa ba ake biya ma aikin haji. Wani da ka biya masa aikin haji gwara jika 100 tafi mai amfani. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Eh, da ko ya je shi ba shi ba abin ba za shi. Allah ya samu wani lafiya. Malike cewa fa innahu afdalun fi haqqihi min ar-ruku'i, wanda yake bako yin tawafi shine mafi cancanta gare sa bisa yawaita sallar nafila. An fi son kai yawaita yin tawafi bisa sallar nafila a ina a harami. Hukun baita shi yasa kana shiga ɗakin harami, ɗakin Allah mai alhurma, abin da zaka fara shine tawafi, baka ma fara sallah. Amma duk masallaci a duniya in ka je abu na farin da zaka yi tahiyatul masjid, shifa kana zuwa ko su ba da baka yi ba sai ka yi tawafi saboda muhimmancin su. Qala ce wa yustahabu liman jalasa fil masjid an yatawajjaha ila al ka'bati. An so da wanda yake zaune cikin masallacin Ka'aba to ya fuskanci alqibla, mustahabi ne ba dole ba. Ka kura wa Ka'aba idanunka ga ɗakin Allah, Allahu akbar. Ai wallahi duk wanda Allah ya baiwa halin tahiya ɗakin sa ko malam Allah ya taimake shi da wani al'amari mai girma. Malam fa akwai dubbani mutane ko in ce milikan mutane wanda aikin hajjin nan sai su ji ana ba da labari. Yanzu da abun a tsaya a yi sentence ne tsakanin wani suka je aikin hajji da wani su je aikin hajji ba, wanda suka yi yawa. Wani ba su je ba sun fiye suka je aikin hajji yawa ko? Ba ma Nijar ko ina, hatta cikin Saudi ana samun musu aikin hajji ba. A cikin Saudi ana samun musu, har a Saudi ana samun wanda bai aikin hajji. Wata yana kallon a irin ana aikin hajji ana wa alhazai tambayoyi, wani dan Saudi ana masa tambaya. Ya kusa kai shekara 40 da wani abu bai taba aikin hajji ba sai wannan kar, kuma Saudiya yake. Akwai kuma mai kaji, akwai wanda shekara sa 50 a Makka bai taba aikin hajji ba. Saboda dan kasuwa ne. Ka san akwai a Makka ci ta kawai akwai wanda su kasuwanci su daga shekara sai shekara. Da an fara aikin haji suka buɗa, to ana ƙara sun liƙe kuma su ƙara kasuwanci sai wata shekara. Cikin riba ake sai an shekara da iko Allah. Eh, to dan haka idan ka zo ka zauna ka kalli ɗakin Kaaba, in kana zaune ana son ka kalli, ka kura mu ɗakin Kaaba dan sai kuma duk inda mutum yake a cikin ta kowane ɓangare kake kai aku Kaaba kibla ce gare ka. In kana gabas ka kalli yamma, in kana yamma ka kalli gabas, in kana kudu ka kalli arewa, in kana arewa ka kalli kudu. Ga ka dai ga ɗakin Allah. Allah ya nuna mana a inda annabin Allah ya rayu sallallahu alaihi wasallam, ya da'awa tsawon shekara 10, ya shekara 40 a cikin garin, sai dai shekara 50 53 cikin garin Makka lokacin ya bar ta ya bar je Madina sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta, masha Allah. Wa tukrahu alqira'atu wat-talbiyatu fihi, kuma an kyamaci yawaita karatu da kuma talbiya a cikin sa, cikin tawafin. Malaka ar-ruknu ath-thalith, sai rukuni na uku, as-sa'yu bayna as-safa wal marwa. Shi aka ce sa'i bi ma'ana tahiya.
Tahiya tsakanin Safa da Marwa. Wayannan Safa da Marwa nan asalin yadda aka samo su, kamar da hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim al-Khalil alaihi salam ya kawo matarsa Hajara da ɗansa Annabi Isma'il, daga ita sai ɗan sai ruwa sai da wani abu na dabino, sai ya koma. Sai ta bi take ce masa Allahu amaraka bi hadha, lokacin da ya yi Safa tace Allah ne ya umarce ka daga kawo mu nan. Sai mata ashara tace to Allah ba zai tozartar da mu ba. A lokacin kuma ta juyo ya tafi ya sayi addu'a ya ce rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayra dhi zar'i inda baitikal Muharram, inda baitikal Muharram ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة الناس تهوي إليهم. يا الله ni na zo da iyalina a gun ɗakin ka mai tarin albarka da alhurma, ba gina malakin mafa lokacin, saboda shine mutun na farin, kamar da wata ruwaya ta gaba cewa Annabi Ibrahim shine wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba, suka ce kuma su ne mala'iku, amma kauli mafi rinjaye da malamai suka tafi akai shine annabin Allah Annabi Ibrahim al-Khalil tare da taimakon mala'iku. Don haka abincinta ya ƙare, ruwanta sun ƙare, sai ta taso ko za ta ga ina za ta samu abinci ko abun sha da za ta sha da yaranta. Kuma ga yaron yana jin yunwa, ita ma tana jin yunwa. Asa in ba yunwa, in akwai yunwa ba natsuwa. Haka ne? In har akwai yunwa to babu natsuwa. Wanda sun ya ta hawo dutsen Safa, daga za ta ga ko za ta ga wani bata gani ba, ta dawo Marwa ta ga kowa, ta koma sai ta yi so bakwai. To daga nan kuma sai Allah ya shar'anta mana cewa mu ma mu dinga safa musa'i tsakanin Safa da Marwa. Safa dutse ne, Marwa ma sunan dutse ne. Kuma yanzu alhamdulillah an yi hanyar tafiya daban, hanyar dawowa daban. Fa sab'ata ashwat, shi ma zagaye bakwai zaka kace ka dawo alere tur guda bakwai zaka yi. Yabda'u bis Safa, zaka fara da dutsen Safa, wa yahtimu bil Marwa, ya cike dutsen maka cike dutsen Marwa. In ka fara daga Safa ka zo Marwa kai ɗaya, daga Marwa ka koma Safa kai biyu, daga Safa in ka zo Marwa kai uku, daga nan ka koma Safa kai huɗu, daga nan ka zo Marwa biyar, daga nan ka je Safa bakwai, daga nan ai shidda, sai kuma ka dawo Marwa ka cike na bakwai. Mutum zai fara da Safa ya kare da Marwa. Kun fahimta? Masha Allah. Wa yu'addu al-bad'u shawtan wa ruj'atu shawtan. Mala ya ce ana sa lisahin cewa idan ka zo to kai ɗaya, in ka komo kai biyu, kowanne mai zaman kansa ne. Kuma ana in ka hau dutsen Safa za ka kalli alqibla, ka hau za ka kalli alqibla kai addu'a. Daga cikin abin da ya tabbata shi za ka karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Wannan duk wanda ya je Maka ana so in ya je wannan wurin ya karanta. Akwai wani Alhaji muna sallah da shi, na karanto wannan sai ce mallam ka tsantar da min ce mena ce mun hika san ta ya ta Alhaji haƙuri hamul hiko san. Malai ce wala yasihu illa bi taqaddumi tawafin, ba a yin Safa da Marwa sai mutun yayi tawafi. Sai in kayi tawafi dama, idan kayi tawafi ka zaka maqam Ibrahim kai raka'a nawa? Biyu. Ka zo bi'ru Zamzam kai mi? Ka sha ruwa kuma ka wanke kanka. Eh, ka sha ruwa kuma ka wanke gashin kanka, sannan sai ka wuce ka zo kai Safa da Marwa. Sai an yi tawafi ake yin sa. Mun fahimta? Wala yushtaratu an yakuna at-tawaf wajiban, kuma ba shar'anta ba cewa dole sai tawafi na wajibi. Kusa akwai tawafi wanda ke na wajibi, akwai wanda ba na wajibi ba. To kana iya ko da shi kai. Wa yusabu fihi shurutus salah, sannan kuma duk wani sharadin sallah an shar'anta a cikin yin tawafi, a cikin sa'i tsakanin Safa da Marwa. Ghayr istiqbal Banda kallon alqibla. Shurutus salah, mutun ya zamanto musulmi mai hankali, baligi, babu najasa tare da shi, ya iya bambanta ababe, sannan kuma ya gudda najasa, sannan kuma yana cikin tsarki, duka wannan, kuma ya kalli alqibla yayin niyya. To abin da ba a son ba sharanta ba shine kallon alqibla. Wal maksu ala safa wal marwati wad du'a alaihima, da kuma jimawa tsayawa, a mutum ya dan tsaya a saman dutsen Safa kuma ya tsaya akan dutsen Marwa yana mai yin addu'a akai. Kana kallon ɗakin Ka'aba kana addu'a. Sai ma ce walaysa fi zalika haddun, ba iyakance a ce ga minti nawa zaka yi ba, ba kayyade maka a ce ga irin abun da zaka karanta ba. Amma da ya tabbata manzon karanta wannan ayat makaranta ta inna safa, kuma yana karanta subhanallah, alhamdulillahi alladhi anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ana karanta wannan a kuma zaka yi roƙon Allah bukatunka ma, zaka ta ga mu Allah. Amma dai mutane su ji tsoron Allah, aka je dan Allah rage neman kuɗi, a dinga roƙon aljanna. Kun ga Najeriya da ya je ana abin da yana ta Allah fulus, Allah fulus, Allah fulus. Wani ce masa kai dai bi aljanna ce aljanna mun nema, mun nema fulus. Ba wani ba ne na kanka je ka ta neman kuɗi, ibada ce aka ci. Da ka yi ƙoƙarin ka nemi yardar Allah, ka samu yardar Allah a wuri. Ba laihi ba ne dan ka nemi Allah ya baka wani abu na duniya. Amma kuma wani malami ke cewa shi wallahi kunya yake je roki Allah ya bashi kuɗi. Yana jin kunyar daga hannu ya ce Allah kuɗi. Ya ce gaskiya kaskanci ne gare sa. Saboda kuɗi su ne mafi kaskancin abin da Allah yake baiwa mutum. Da mutunan kirki da mutunan banza kowa Allah yana bashi. Kun fahimta? Da mutunan kirki da mutunan banza kowa ma Allah yana bashi kuɗi, ko ba ka ba ne? To amma ka nemi Allah imani da yaqini da tabbatuwa akan addini. Mutuwa ta zo maka kana akan wannan tafarkin ka samu shiga aljanna. Duk abin da zaka tara na kuɗi dan uwa nan zaka bar su. Kuma wallahi an fara lisa fama wasu magada. Ka san fa akwai wanda kana mutuwa shi wallahi ya hai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wanda kana mutuwa shi ya hai. Na taba jana ba da labarin wani da ya mutu ya bar tarin dukiya bai da magada sai yan uwansa. Ta buga buga sai ga sanda bai da kodala, amma yanzu ana cinikin gidaje na miliyuka. Ina ce miliyuka kake tsammanin wai ƙasa da miliyan 10 malam. Miliyuka. Kaga wanga bai haiba dan Allah. Lokacin da wancan yake raye bai da komiwa, fakiri ne, miskini, talaka, amma wancan yana mutuwa kuma sai ya hayi. Zaka duk abin da zaka samu a duniya kana tarawa kan mutu ya fita zama naka ya zanna magada. Haka ne? Ko masu cin gadon mutum za mu zo a kai ƙarshen littafin in Allah ya yarda. Namiji 15 ke cin gadon mutum, mace guda 10 ke cin gado. Idan aka matse abun namiji guda 10 mace guda 7. Bancin su duk duniya ba mai cin gadon mutum sai wannan. In baka da mai babu kowa sai dai a sanya cikin baitul malin musulmi. Kuma kowanne musulunci yayi bayanin abin da ya kamata a ba su. Da haka ka roki Allah aljanna. Ya saboda mutuwa zaka yi, amma kuɗin zaka mutu ka bar su. Amma ta aljanna ce zaka je ka fuskanta in kai abun shiga aljannar. Wai ba na cika ka roki Allah kuɗi ba, a'a. Ka roki Allah ya baka mai kyawo duniya kuma ka roka ya baka lahira. Amma kada dai ka bai da mu duniya hankali ita kadai. Tabewa ce. Wallahi guru istidraki ne. Game da anne kai dai kuɗi. Ko ɗan mutun yayi kuɗi kamar Karuna ba, in kai kuɗi kamar Karuna. Sai an waye gari dole akwai wani ba sa son ka fa. Kuma sai an samu abun da zai gagare ka a rayuwa. Ba haka ba ne?
Ai ba komai ba ne kuɗi ke saya, ba komai ba ne kuɗi ke yi. Mutum nawa yake da kuɗi amma bai da mutunci cikin al'umma? Kuɗinsa ba sa iya sai masa mutunci cikin al'umma. Ba ka ba ne. Mutum nawa yake fama da rashin lafiya, ya tara kuɗi, amma abin da yake fama da shi na rashin lafiyar sai ya mutu da wannan rashin lafiyar. A kuɗin ba su yi amfani ba ta wannan ɓangaren. Iya amfanin kuɗi jama'a a duniya abu guda uku ne kawai. Amfanin kuɗi a duniya guda uku ne: ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka auri mata masu kyau, ka gina mai kyau. Ɗaya kenan ko? Abu na bari. Abu na biyu, ka taimaka wa mabukata suke cikin halin buƙata. Abu na kai wa addinin Allah hidima da su. Bancin wannan ba sa da wani amfani. To amma sai ka iske mutum Allah ya bashi, shi bai ci ba, shi bai sha mai kyau ba, shi bai sa mai kyau ba, shi bai hau mai kyau ba, shi bai aure mata kyakkyawu ba, shi bai gina gidan kirki ba. Akwai su ko babu su dan Allah? Eh, suna da yawa. Gaske mutum aka ce maka shine ke da wancan gidan, in ka tare shi bakin kwai ka tsammani kare ka da Allah mai gada gidan na, kuma dukiyar shi ce, amma bai iya sa mai kyau, bai iya cin mai kyau, bai iya taka mota mai kyau. Bala kawai in Allah ya ba kuɗi ko kaka yarda abu huɗu baka same su ba a duniya. Kaka yarda. Abu na farin gida, dan wala na daga cikin jin daɗin rayuwar duniya inji manzon Allah, Allah ya baka gida yin lokaci. To kai ma keken gida, amma kuma ka ji tsoron Allah, ka kai Allah ga naka. Ka san masu kuɗin mu sai mutun ya sai kare uku ya gine, sai a hido 5 ko 5 sur 3, sai a yi dan masallaci a ce Allah ga naka. Wannan raina hankali ne wallahi. Sai zamanto inda kajin sa ke ake kiyon kajin su yi masallacin sa girma. A'a, nemi wuri kai masallaci, za ka yi masallaci kuma kai abin da ake cewa masallaci. Miye ma'anar masallaci jama'a? Har yanzu mutane ba su gano ma'anar masallaci na kai wallahi. Kyawun masallaci da abu guda uku. Kyawun masallaci ya zama to yana da abu guda uku. Masallaci da nan ne ake a kaida ta masallaci nan ana karatu, duk masallaci ya kwada ana karatu a ciki. Dan nan ne makaranta, ɗaya kenan ko? Yana ba da damar za a iya karatu a ciki. Na biyu, akwai gidan baki a ciki. Ko an yi bako musulmi zai iya raba ya kwanta. Na uku kuma akwai wurin ban haya, akwai dushkin ne a ciki. Wannan su ake cewa masallacin ne. In an yi bako musulmi ya zo, ga wurin barci, buƙata ta kama ka, ga wurin tafiya ka bi buƙata, kana buƙatar kai karatu dai ga wurin zama nan. Amma in cikin kai buga sai ka hawo mutuka ta wata uwa duniya. In kana jin bawali sai dai ka dan zagaya duk kun bi gittuyoyin mutane kun bata su dan tsabar cin amana. Ya kamata a yi tsari ya zama to akwai wannan kazanta ce ba, wannan kazanta ce. Saman hanyar musulmi ana cutar da bayin Allah. Allah ya dace da mu. To wannan abu na fari kenan, gida. In Allah ya ba kuɗi ka samu ka tsera ma keken gida, eh ka more. Abu na biyu, wallahi ka dinga cin lafiyayyen abinci da zai taimaka maka wajen tashi cikin dare kana kiyamul layl. Dan kiyamul layl da yuwa malam ba ta yi, da ko tana hari ba ta yi da yuwa ba ta kiyamu ta lehi. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, kuma ka tashi cikin dare kana ibada. Ko wani Alhaji yana birga ni wallahi. Allah ya taimake shi da ƙoƙarin azumin nafila, wallahi alazim. Alamis juma'a, alamis Litinin ba ta wuce sa. Gaga bai azumi to bai da lafiya, ya tsoho amma yana ƙoƙarin wannan ibadar, yana birga ni. Sai duk mun kasa, amma ga na ci kuma ta cizo da shi yana yi. Kuma ga kuɗi an aji, billahi ya tara kuɗi kamar su ta kansu, kuma ga ibada ana yi. Kaga To shi kuma ibadar irin wannan in baka ci kana koshi wahala ake, akwai matsala. Sai ka ja ma kanka wata ulsa kuma kuɗin maganin shi maka wuya. Abu na gaba, in Allah ya ba kuɗi, ka samu abun hawa lafiyayye malam. Abun hawa na kecere ni, duk mai magana yayi magana. Ka nemi taimakon Allah ciki ka samu abun hawa. Haka manzala ci abu guda huɗu daga cikin jin daɗin rayuwa. Duk wanda ya samu abu guda huɗu, annabi ce ya samu jin daɗin duniya. Ababe guda huɗu kusa cikin rashin jin daɗin rayuwar duniya, halaka ta duniya. Daga ciki annabi ce ka samu mace ta gari. Shi yasa daga ciki ka samu abun hawa. Na huɗu cikin ababen huɗu da na faɗa, malam kawai ka auro mata santala santala, e ka daidaita. Ko fahimta ba? Idan ma ai abun ne yake auro su ko, to kuma gashi daga sai ka cike kawai huɗu suna birga ka wannan, ka auro doguwa fara fara baka muke suna kafe ole ko ka auro gaje, ka tara huɗu. Eh, kawai kai hadi. Wallahi alazim, to lokacin da ka san ka more dukiyarka ba ga ba ne. Duk wanda Allah ya ba kuɗi, wa'an ga abu guda wanda kakkai wasa. Gina gida mai kyau ɗaya kenan ko, cin abincin kirki biyu kenan ko, abun hawa na ƙwarai uku kenan, na huɗu kawai ka samu mata lafiyayyu. Eh, ka san akwai wanda ba su da lafiya, kawai ka diba, ka wara, ka tsaya, ka tantance, ka samu mace. Dan wallahi akwai mata da kana ga ka san mata talaka mace, billahi alladhi ba ga ba ne. Na nace Allah ya wuta hita shan mai. Akwai matan da su yi bai wuce shan mai, ba ga ba ne. Kaga talaka sai dai kalla daga nesa. To alhaji kawai Allah ya baka kawai ta gota ina ka ɗauko ka hada in so ka ci gaba da manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ba shi rayuwa kenan. Kana mutuwa duk abin da ka mallaka wallahi ya fita zama naka. Kuma na ta sha faɗa, ku lura da kyawu. Wai kun taɓa lura cewa gidan mai kuɗi ba a sa tazarar iyali? Ba ku gano ba ko? Majar ko ba ka ba ne? Gidan alhazai ba a sa tazarar iyali. Wani fulamiki ku dubbi aiki ta kwa. Ku ta wa'azi ku bai ga ba shi aiki ta. Ba ku lura ba? Gidan mai kuɗi ba a tazarar iyali. A ce yaro sai ya shekara 2 cikin na uku a samu masa ƙane. Ina duk shekara. Duk shekara. Ba ga ba ne. Saboda kullum da ake alhaji zai mutu a cikin alhaji. Ga sa aihuwa ake, wallahi ga sa aihuwa ake gidan masu Allah. Ga sa aihuwa ake. Ba ku lura ba? Allah ka ba mu masu albarka duniya da alkiyama. Ba mai ra'a barta sai gaske amarya duka shekarar ta shekara 3 amma ta kai diya 3. Amma kai da mata ka shekara ko talaka kuma ɗaya ɗaka guda ne. Har tana ganin bai kamata a sa masa na biyu ba saboda baka da kodala. Yanzu wallahi ka kaza ka wallahi baka ba ne. Damun duk abin da su majo suke ta koya mu mutane ana zancen Islamic family a satazar iyali akan talaka ne yake karewa, wanda bai da kobihi shi ne ake wa zancen Islamic family. Amma wanda adda abo ta gaske wacce ta dan kwana biyu amma kuma dole sai ta haihu. Nan da aka gaske ana dozi gidan alhaji, gaske ana dozi, sai alhaji ya tara mata ko ta haihu dozi kuma fa sai ji da saura ta ya kamata yi sabon zubi. Wallahi sai a hidda wata a kawo wata. Shi yasa galiban mata alhazai suke haƙuri da alhazan, ba alhazan baki haƙuri da su. Amma talaka shi ke haƙuri da mata ta, ba mata baki haƙuri da shi. Talaka shi ke haƙuri da matarsa, ta bata mai da rai ba ta haƙuri, ya ce Allah ya kuci zuciya ki rake da dai. Amma alhaji a Shi kawai abin da ya ɗauki mace kawai kamar riga ce. Yana ke sauya masalula pochette, haka zai iya canza ki ko da yaushe. Shi yasa wallahi alazim, ku ji da kyau, wallahi ba mata masu more rayuwa da jin daɗin zaman aure kamar mata talaka. Ta bi kowa more aure. A tsaya a nuna mace soyayya, daman daga dan bariki sai talaka. Kaga shi dan bariki dalili saboda bai karawa. Shi da shi mijin mace guda ne. A shi dan bariki mijin mace guda ne. Galiban ɗan bariki haka ne. Cikin functionnaire 10 da kirka samu biyu masu mace biyu, duk guda guda ne, kuma an shekara 10 sha sha da mace guda. Akwai wanda ta wazo mai ce malam, a sa ni addu'a. Ce ya ake yi? Ce malam yana so ya ga matarsa zai ƙara, a sa shi addu'a. Da shi ga mace za a ƙara aure ma har da wata addu'a ake yi. Akwai wallahi muna zaune muna fi da wani yake cewa, yake tambayar wani abokin su, ce wai kai wani dan Allah za ka ƙara aure, me kace matarka? Shi yana son ya ƙara aure, Allah ya bashi har hanyar ƙarawa da ke dan bariki ne, hanyar duka an toshe. Amma ba su soyayya da ta soyayya fa da waje zaka tsaya soyayya ka da yariya, kuna dan fita shopping, a tai restaurant, a tai place public, a lan zauna dan huta, a tai ladin, duk hankalin ta bai tashi. Amma da ka ce maganar aure, to ka ɗauko zance daman. Shi kuma talaka saboda bai da kodala, shi yasa ba ta tunanin karawa. Shi yasa kullum akwai wata addu'a da talaka, mata talaka suke yi, ya kamata ya musu azuji tsoron Allah, Allah shi bashi inda yake. Wannan hawa wallahi akwai da in ta san taimaka addu'a zaka walwale dan ka karo, sai dai ka kai da kuma ta talaka. Wannan musiba ce. Haba ke ma ki dan more ka jinga da aka ci da Allah gidan makota, ke ma ki bari Allah ya buɗa ki samu ki cika ji ki ci zabi. In an ka ukun ma ai ba kake za su zauna ba. Eh, kowace ta tafi da ta. Ka taba ganin Alhaji ya ƙara aure an tsaya na gunguni ana ta rikici? Ka taba ganin mata Alhaji ta yi yaji, ta yi tashi ta gidansu? Kai ne talaka a maka yaji, wallahi ba su yaji ina ba ta iya ganin take akwai sumuni, akwai ɗaya cikin takwas kin nan nata. Shi yasa wallahi jama'a kowa ya tashi zuwa neman kuɗi. Wallahi mu yi karatu mu nemi kuɗi. Eh, kawai a dage zuwa karatu kuma a nemi kuɗi. Dan yanzu tarbiya ma baka da kuɗi ko akwai wayari. Allah ya dacar da mu. Kuma gidan talaka ne kawai mace take ba da armi, amma gidan mai kuɗi mace ba ta ba da armi. Ku lura ba? Duk gidan talaka mace ke ba da aure galiban. Cikin gida 10 na talakawa, gida 9 ko 8 duka mata ke aure da aurarwa. Amma alhaji gidan mai kuɗi shike ba da aure, in yayi magana ya ce ya aure, shi yasa su diyan su ba zantan soyayya ake ba, ki gani kina so. In gaji an ce ana so dai talaka ce, tace ai ta gawar take so, wata ta daure wata gindi saboda baka da kolala. Amma gidan mai gida mai abun kansa, a shike cewa ya hada wance da wance, kuma wallahi ta zauna. Ba ga ba ne. Allah ya karaba da talauci, talauci bai ba. La akwai wani arama da je tambayar aure gidan wani, sai aka ce ka san yanzu hajja ta tayi mai sai ta dawo. Ka ce wallahi baka da gidan aure, ka nemi mata aure. Dan rikici ma zai hada ku a ce sai hajja ta zaka. Sai matsala. Kuma ka tsaya ka lura da kyawu masu kuɗin nan in suka baka diya, to in ba kai ka zamanto wani sa kayan ka mota ba cika rabuwa ba. Ba haka ba ne. Duk alhamdu ka santawa ka ga min inda ke da koi zawara zan jimni ashi. Ko ba a rasawa ɗaya ɗaya ku, amma galiba in suka baka yariya aka aurar da ita, ku ta da shi gidanta sai mutuwa. Haka ne? Amma gidan talaka da ake zuwa na dawowa. Saboda kusan me matsalar? Saboda ba uwa ke jeren al'amarin, mace ke jere. Daman kashi 75 na rayuwarta da ɗayanta take ɗauke da shan cikin kanta da ɗiyanta, ba abin da aka ce mata. Magana kenan fa kawai. Allah ka raba talauci. Allah ya da karraba tsakanin gabas da yamma, Allah ka raba mu da shi haka. Mu yi gabas shi yamma. Eh, talauci shi yamma, mu yi gabas. Allah ka datar da mu. Ai mallam in baka da kuɗi ka shiga tarawan ga zamani.
Wallahi babban abun da ya kamata kowa ya maida ba hankali karatu da neman kuɗi dan tsira da mutuncin kanka. Kai talauci ne kai fa in ka zo tambaya aure ya ce maka tana lakwal. Wallahi ba haka ba ne. Ka taba ganin alhajin da ya zo ya fake zai wuta a ce wata lakwal take? Ka taba ji alhaji da zai wuta yana zuwa zance a ce mai lakwal take? Tsakanin ko da ni ban sani ba ne. Na dai san masu diya suna da kul suka bari. Akwai har an je jami'a ta haƙura ta bari. Akwai da tana turazem ta bari, akwai da tana tarna ta bari. Akwai da mata ƙara ke karatun kuma ta saka ta ida AN ko wata lakwal ta saka ta zauna. To da ba mu ake buƙata ba kuɗin ba ne. Kawai sai a ɗauko mata mota, irin mota da mata suke danna suke taka yanzu. Me sunanta? Eh? Akwai motar mata da suke yanzu suke dan yanzu garin nan su tafi yawa ta mata ce. Eh? Ba eh? Ba ita ba. Akwai wata tana nan. Eh? Bancin Lexus. Ban eh? A karaman ai madaidaiciya. Corolla. Eh, ba haka ba ne. Sun biyo sai a ɗauko mata Corolla kawai ta zauna. Kada man ga mai gari ta zo ta yi tit na musu ko mata ga suke so. Ta yi tit a buɗe mata. Su da inda za a nuna isa shikenan kawai. In kuma za ta ce kaso kaso za a dinga zama lafiya. Allah ya samu wani lafiya. Wallahi jama'a ko a shi ta zuwa neman kuɗi Allah kuma ta karatu. To da haka kaka je maka ka bata lokaci wajen neman kuɗi, ka nemi Allah ya datar da kai ka mutu da imani kawai. Dan duk abin da ka mallaka a duniya ya zanna su hajjiya kuma a raba musu tadibi wani saurayi wanda yake ka kyawo wani mai ƙananan shekaru kuma ta aure shi ta kuma cin duniya da tsinke. Wallahi lazim ba ga suke ta yanzu. Yanzu duk zawa da zawa na masu abin da yake ta nemi dan yaro shekara 25 shekara 30 kawai ta saya mai gida, ta saya masa mota, a ba sa jari kawai, a saya masa shaddodi, sai wata yana bai san tuwahi, bai mi mai tuwahi ba. Kullum uban uban sai yake sanyawa. Ga takalmin nan ta darmi ta riƙe masa kan maciji kawai haraka. Tana yau tana Kano, gobe ta tai Dubai, shi kuma an bar shi gida da yara, shi na sai musu kush. Shi ke nan tabba. Eh, Allah ya sa mu wange lafiya. Malai yake cewa wal yahdhar mimma yaf'aluhu ba'dhum min al-jari min as-safa ila al-marwa. Ku nisanci abin da wasu suke yi daga cikin gudu tsakanin Safa da Marwa. In za a zo Safa a ruga da gudu. Wa inna ma yusra'u ar-rajulu duna al-mar'a, maza suke yin sauri banda mata, suna yin sassaka ba gudu ba ake yi banda mata. Shi ma akwai wurin da yanzu in ka zo an sa danjoji guda biyu, tsanwa da ja, in ka zo nan zaka dan yi daga wannan daja zuwa wannan daja, zaka ruga zaka dan yi sassaka. Hukun baita bainal milain al-akhdar al-akhdarain, abun nan ne vert, kular vert aka sanya daga nan zuwa can zaka ga danja, to dan zaka dan yi dan sassaka, shi ake buƙata kai. Walora mala fi jami'i sa'ihi ajza'ahu, da mutum kuma zai sassaka duka tsakanin Safa da Marwa, to ba laihi, ya wadatar maka, ba kai laihi ba. Amma wa qad asa, sai dai ka muna na baka yadda aka so ba. Wa kaza law lam yarmul bil kulliya, kuma a ce duk baka yi sassakan ma baka da laihi ba. Sai ar-rukun arabi, rukuni na huɗu na ƙarshe, al-wuquf bi Arfa, tsayuwa a Arfa. Shine in kun kwana a Amina da safe sai ku zo ku hucike Arfa. Zaka kwana Amina ku yi sallar subahi, sai rana ta fito sai ku kama hanya zawwa Arfa. Idan ka zo Arfa ana son ka tsaya Jabalur Rahma, nan annabin Allah ya tsaya sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka yi wuni guda a nan, zaka yi azhar da la'asar jam'u taqdim da ta'khir, ka jinkirta azhar ba zaka yi ta ba sai gaba la'asar za ta shigo sai ka hada, haka zaka yi. Za a yi kiran sallah guda da kuma iqama guda guda biyu, ko ta sallah za a yi wata iqama. To nan ana son ka zo ka tsaya. Kuma Arfa kusan kamar shine aikin hajji ma baki ɗaya, rukuni daga cikin rukunin aikin hajji. Kun fahimta? Wannan tsayuwar sunna ce, ka tsayu tun ketowar har zuwa faduwar rana, sai ka faduwar rana ka bar wannan wuri ka je Muzdalifa. Daga nan kawai ka gangara sai ka yi Muzdalifa, ka je Mash'arul Haram. Ina fata mun fahimta. Shi ma zaka kwana a nan Kafin fitowar rana kai komo Mina, kai jifa, sannan kuma ka je Maka kai tawafi, sannan kuma ka dawo ka ci gaba da jifar ka, kuma kai jifa gaba ɗaya kwana ku, sannan ka je ka sauke ji kai tawafi, sannan kuma ka dawo ka aske gashin kanka bayan kayi yanka ranar 10 da watan Zulhijja. Wannan shi ne tsakai tsawafu bi Arfa. To kuma Arfa rana ce mai girma a tarihin musulunci. Ba a tace yawmul Hajj akbar. Duk duniyar musulmi kowa sai ya haɗe nan, duk duniya. Aikin haji kusan shi ne ake yi lokaci guda, amma tawafi kowa sai yi lokacin da ya zo ne. Sai yi zaka yi shi lokacin da ka zo, amma Arfa zaka taro ne, za a haɗu ne a nan, ana taduwa. Mun fahimta? To kuma akwai alkhairai da dama. Wanda ya je Arfa shi ba zai azumi ba. Zaka dage da addu'a. Allah da kansa iji manzon Allah yana saukowa a rana da rana kirikiri a duk wurin a kwanakin shekara, ba radda Allah yake saukowa da ranar saman wannan sama ta duniya sai ranar Arfa. Da kansa Allah yake saukowa cikin sama wannan, shi da mala'iku. Sai Allah ya kalli duk taron al'ummar da ke nan, sai Allah ya tambaye mala'iku me suke nema. Ce ma Allah suna son aljanna kane, suna neman, suna roƙonka aljanna, suna roƙonka ka tsare su daga wuta. Sai Allah ya ce ko rubuta an ba su. Eh, an ƙari. To wanda bai je ba shi kuma sai aka sunnanta masa yayi azumi. Tarar an ramar ta sallah babba ko sai mutun yayi azumi. Wannan azumi yana karkare zurbin shekara nawa? Shekara 2. Ane ba sai ta wuce shekara ta wuce da shekara mai zawa, duk abin da kai Allah ya yahe ma, saboda azumi, dalilin azumi guda ɗaya na ranar Arfa. Mun fahimta? Wannan shi ne rukuni na nawa? Na huɗu. Malai ke cewa a lailatul nahar, a daren suka, ana washi garin suka kenan ko. Wal wuqufu rakiban afdal, son samu ne ka tsayi sama abun dabba. To yanzu ai ba ta da dabbobi ko biske dokar mutane daga Mina zawwa Arfa, wasu kuma suna tafiya ne a ƙasa. Akwai biskini da suke kai mutane. To tsayuwa saman abun hawa shine afdal inji malam, illa an yakuna bi badabati uzur, sai in dabba ta da wani uzuri ko zaman to ba ta lafiya ko ba ta yi jure wannan abun. Wal qiyamu afdal min al julus, tsayuwa kuma yafi zama. In ka gaji ka zauna, in ka huta kuma ka tashi. To me ake yi? Ana karatun Qur'ani, ana istighfari, ana salatin manzon Allah, ana addu'o'i. Duk a buƙatar ka ta roƙon Allah a wannan hore. Wala yajlisu illa li ta'bin, ba a zama sai in ka gaji. In dai ba ka gaji ba to kawai ka zauna. Wal wuqufu naharan ma al imami wajibun, tsayuwa da rana tare da liman wajibi ne. Yujbaru bid-dami idza tarakahu, in mutun ya bar wannan tsayuwar kuma yana da ikon yin sa, to sai dole sai ya zubda jini, sai yayi fidiya kenan ko. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma nan ya kamata mu kwana, ko za mu iya yi umara? Na'am, ba za mu iya umara ba. Minti nawa? Shidda. Amma ida shi sai zama lokaci yayi. To shikenan sai mu tsaya kenan a haka. Sati mai dawa in Allah ya kaddara sai mu dora akan bayani kan umara da kuma ziyarar ɗakin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin ababen da ake son mutun ya gabatar a cikin wannan masallacin ko wannan garin ma baki ɗaya. Allah subhanahu wataala muke roƙo, duk wanda bai samu zuwa ba Allah ya kaddara masa tafiya. Allah ya sirre ma kowa hanyar tafiya ɗakin sa. Ubangi subhanahu wataala kuma wanda suka je Allah ya karɓa musu. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.